Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila an fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Chelsea. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske, duk da cewa jerin ƙungiyoyin guda biyu sun fafata a tsakaninsu, amma a ƙarshe asara aka raba, kowace ƙungiya ta ɓarar da maki a wannan kara a filin wasa na Old Trafford. Menene faru? Shin ya aka yi wasan ta tafi a haka? Za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske tare da furucin mai horaswa da kuma kaftin ɗin Manchester United Bruno Fernandes a wannan kara da Manchester United ɗin ta ɓarin maki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Za mu dubi wannan wasa mu ga menene faru. A gefe guda za mu dubi ƙungiyar da ke saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya take ci gaba da jan zaranta a wannan gasa, take nuna iyawa ƙwarai da gaske, saboda ƙungiyar a wannan mataki babu taka barki a lamarin su, wasanni na tahowa suna nika abokan karawa, ana wucewa kawai shine abin da suke yi a daidai wannan lokaci. Dole mu dubi yadda aka yi Barcelona ta casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol a filin wasanta a daidai wannan lokaci, musamman rawar da ɗan wasa Dani Olmo taka wanda ya taɓa zare sau biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol. Dole mu dubi wannan wasa, wasan hamayya ne, amma Barcelona kawai ta jajjage ƙungiyar ta wato Espanyol ne ta kwashi maki uku a wannan kara. Tunda a birnin Madrid ba a murza wasa ba, ana lissafin tazaran maki 9 kenan tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban. Sansanin Arsenal, furucin mai horaswa Arne Slot. Eh, ba wai kuskure nake ba, na san me nake faɗa. Furucin mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool shine abin da za mu duba tare da raunin ɗan wasa Ibrahima Konate na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool din a wannan mataki. Za mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City mu ji bayanai bayan duka da suka sha su ma a hannun AFC Bournemouth. Za mu dubi bayanai daga kowace ƙungiya a wannan mataki. Bayan karkare wasanni a wato gasannin kenan na cikin gida, gasar Premier da kuma gasar La Liga, inda yanzu an shiga mako hankali zai karkata a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A wannan mataki kafin mu dangana cikin bayanan, dole mu yi godiya na musamman ga magoya bayan Barcelona, musamman waɗanda suka ƙi daga kafa, waɗanda suka ƙi bari ya zama da cewa a ƙarshe an bar ƙungiyar su babu wani bayani, sai dai kawai a ta kai kawo, babu wani ƙarfin data a daidai wannan lokaci. Su sun ce ba zai taɓa yiwa ba, ƙungiyar su tana taka rawa, dole su ma su taka rawa a wannan shafi da kura. Shi yasa a kodayaushe muke jinjina musu 100%. Baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ba mu da kalaman da za mu gode maka. Alhaji wato Aliyu, mutanen jihar Gombe da ke mahuta, kai ma ba mu da kalma guda ɗaya da za mu iya gode ma saboda rawar da kake taka a wannan shafi. Habu wato PC na Barcelona da ke ƙasar Saudi Arabia. Habu PC shi ma fa ya ce yanzu yadda Barcelona take kan ganiyanta, shi ma haka yake kan ganiyarsa a wannan mataki. Nura Wailara ku alƙawari ya ɗauka, ya ce duk ƙwallo ɗaya yanzu da Barcelona ta zira a dukkan wasannin da ta fafata akwai saƙon data a kansa. Ba wai ya faɗi wani ɗan wasa ba ne, a duk ƙwallo. Shi yasa wannan wasan nasu su ci 10, amma Allah ya rufa masa asiri sai suka ci ƙwallo guda uku kacal. Billahi lazi da ga maka. Amma dai muna godiya 100% Nura Wailare na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Akwai Yazidu. Yazidu shi ma ya ce ba daga kafa, yanda Barcelona take kan ganiyanta haka za a ci gaba da jan zari da shi a wannan shafi. Kuma muna godiya 100% da sakonka gabas da yamma, kudu da arewa da kake ta kai komo saboda kar ƙungiyar kar Barcelona ta ji kunya a wannan shafi. Ka san me, akwai wani shiri da nake da shi musamman wa mutane da suke ba da irin wannan guduma a wannan shafi. Akwai wani ɓangare da za mu ware na ganin wannan ɓangare ƙarshen kowane mako bayan wasanni ne, wanda zai zama kamar dandali ne na magoya bayan wannan shafi da kowa zai zo dinga ba da ba'asinsa. Eh, ƙwarai da gaske zan dinga bayani, kuma za a wallafa bayanin a ce wani na ƙungiya kaza ce kaza, sai a saka muryanka saboda a ji me ka faɗa. Ina da shirin wannan abu ƙwarai da gaske, amma sai na tattauna da mutanen da suke ba da gurma a wannan shafi, dan bai kamata ko me za a yi, su ne ya kamata su kasance a kan gaba. Eh, a ko ina ne duk wanda yake dole a yi da shi. Yau waɗannan mutane dole su ne za su kasance a kan gaba. Mu faro daga jerin ƙungiyoyi ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauka duk mako, daga kan shugabanni za mu faro ƙwarai da gaske. Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Manchester, sauran kowace ƙungiyar Allah da za mu shiga. Kuma a ƙarshen kowane mako bayan wasanni ya kamata mu dinga wallafa wannan faifan bidiyo kamar ranar Litinin da misalin kamar ƙarfe 7 na yamma haka agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Gaskiya ina da wannan lissafin, amma bari mu ga yadda abin zai kasance. A Manchester United ma ba za a bar su a baya ba, na ga maka. Ko na minti guda ba za a bar magoya bayan Manchester United a baya ba, musamman Mahmud Garba wanda suka lashe takobin cewar sun dawo da shi da Muhammad Mu'az Zamba wanda shi ma ya ce an yi canjaras, amma duk da haka dai a sa data kawai a ci gaba da ka bayani dangane da Manchester United. To ba zan ba ku kunya ba. Eh, ƙwarai da gaske, duk da ku kun ba mu kunya a wannan wasan da kuka fafata da Chelsea. Maganar gaskiya kenan, dan in ga maka gaskiya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United abun kunya suka yi a wannan wasa. Wasan ma gabaki ɗayansa Yawa wasan ma gabaki ɗayan karkare maka bayani shirme ne, ba wanda ya ƙoƙari a cikin su, musamman idan kai la'akari da kuɗaɗen da suka kashe. An gagara ajiye ƙwallon fa a wani mataki ma a buga ta, ka gagara ganin abin da zai saka ka ji daɗi. Sun kashe wannan, sun kashe fam biliyan. Tun daga mai sunansa Todd Boehly ne karɓi ƙungiyar. Waɗannan sun kashe fam miliyan 600 ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag. In aka lissafa bayan tafiyarsa Alex, ana magana kusan biliyan 2 ne fa. Duk wannan shirman kuɗin ya zama da irin wannan shirman ƙwallon ake buga, haba malam. Zan yi musu uzuri a wani mataki, saboda duk masu horoson shigowar su cikin jerin ƙungiyoyin kenan. Enzo Maresca wannan shine kakansa na farko. Ruud van Nistelrooy ko riƙon ƙwarya ma yake bayan sallama mai horoswa Erik ten Hag. Da Ten Hag yana nan ne zamu karaɗe gabas, yamma, kudu da arewa mai ta dura masa a shari'a saboda gwagwarmayar da Manchester United ta, amma baya nan to babu wanda zamu zaga yanzu. Kuma matsalan kamar da Bruno Fernandes ya faɗa, ba za ka iya koran 'yan wasa 15 cikin sauƙi ba. Shi yasa amma da a wannan tawaga ni aka cire ni aka ce wa da wa zan kora a Manchester United, ka san wa zan fara kora? Zirkzee. Wallahi Zirkzee bai iya komi ba. An ga maka gaskiya kenan. Ka san shirfin asirin sa yanzu ko ya koma Juventus ya je samu tsohon mai gidansa Thiago Motta ba, ya je same shi kawai a Juventus ci gaba da ƙwallo tare. Amma wannan gasar ajin Premier da kake gani akwai matsala. Wannan ƙwallon nasa ba zai taɓa yiwuwa ba ana. Yanzu ka kalli tsakiyar fili, yanzu in Ruben Amorim yanzu idan ya shigo Manchester United ya zo ya kalli tsakiyar fili, zai ce gashi da Casemiro, Ugarte, Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo da sauransu duka, Christian Eriksen duka suna tsakiyar fili. Zai kalli tawagar 'yan wasan baya da Ligt, Lisandro Martinez, Johnny Evans, Dalot, Mazraoui duka suna nan. Mai tsaron raga kasan Onana ne da shi da Bayindir. 'Yan wasan gaba Marcus Rashford, Alejandro Garnacho, Amad Diallo da Rasmus Højlund. To a gaba zaka saka Zirkzee, shi da ya ce shi bai cika tara ba, ko in ce ya fi tara kai, dan shi ya ce tara ne shi da ɗigo biyar. To ɗigo biyar ɗin, wannan ɗigo biyar ɗin an bar shi a tsakiyar fili ne ko an kashi ga matakin lamba tara? Dan wallahi dan lamba tara ne shi shiriri ta ne shi gaba ɗaya. Sosai ma kuwa ka wannan Zirkzee da sauƙi ne gaskiya. Sun kashe fan miliyan nawa 36 sun siyo shi ƙwallo da 11 a wasa 10. Wannan ya nuna maka matakin irin gwagwarmayar da Manchester United take a gaban raga kenan a wannan matakin da ake na rayuwa. Amma mu dubi wannan wasa wanda a ƙarshe an karkare shi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tana ɗora hannu aka, musamman idan kai la'akari da damammakin da suka barar. Alejandro Garnacho nan shi ma ban san me yake damunsa ba. Ban sani ba. Damammaki guda uku ya samu da ya kamata a ce akalla ko ƙwallo ɗaya zira. Kaga Bruno zamu shi ya zira ƙwallo a bugun da kai sai mai tsaron gida ya fara dawowa kan ganiyarsa, wasa biyu ya zira ƙwallo uku kaza da kaza da kaza, amma kaga daman da ya zubar a ƙarshen wasan shi ma wanda ya samu dama a gaban zare ɗirki ƙwallo da kyau ya ji ya ɗirka ta wani duniya ko ƙasar Portugal ne da ƙwallon ne, ban san me yake tunani ba a wannan mataki. Bruno Fernandes ya bani mamaki duk da cewa yanzu yake ƙoƙarin farfadowa shi ma da kan ganiyarsa, amma ya kamata a ce yayi abin da yafi wannan a wannan matakin ƙwarai da gaske a cikin atisaye, a cikin sassanin wato gaban yadin, a cikin akwatin yadin 18 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Alejandro Garnacho ya samu nasa damamaki, shi ma Marcus Rashford ya samu daman da kafin hutun rabin lokaci ya kamata a ce ya zira ƙwallo. Ruud van Nistelrooy na san yana bakin rayi, zuciyarsa yana bugawa, yana ganin cewa da shi ne ya samu ɗaya daga cikin damammakin ko guda biyu da tuntuni an gama lissafin. Sosai ma kuwa shi ma Berbatov, Dimitar Berbatov yana sama, da shi ne a cikin irin waɗannan guraben sai dai su ɗauko. Billahi lazi, wanda kuma duk damammakin in haɗa wa Alejandro Garnacho wanda kaman ya kasance shine mutumin da tauraron sa yake a cikin sassanin man ya zama da cewa ta game da shi kaman shine fuskan ƙungiyar. Shi yasa duk damammakin da ake haɗa zaka ga shine yake samun su. Hasali dan wasan gaba na Manchester United Rasmus Højlund baya maganin damamakin ko na minti guda an ga maka, saboda wannan bugun da ka sai mai tsaron gidan da aka samu wannan shine lokaci guda ɗaya tak da ɗan wasan ya taɓa ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18 na Chelsea, wanda hakan ya nuna maka irin gwagwarmaya da Manchester United take nan na haɗa masa damammaki. Garnacho ne kaɗai ke ganin ƙwallaye da shi da Marcus Rashford sai Bruno Fernandes a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. To, amma dai gaskiya 'yan wasan baya dole ba jinjina musu. Magana ta gaskiya kenan. Duk da ana gwagwarmaya yanzu da ƙwallo gabas da yamma kudu da arewa shine babban matsalar Manchester United, amma 'yan wasan baya na Manchester United a wannan kara sun yi ƙoƙari. Lisandro Martinez, ɗan wasa wato Matthijs de Ligt da Mazraoui da shi da Diogo Dalot. Ka san me a wannan wasan ko ba wani abu ba Van Nistelrooy ba, a ya ce kowa je buga gurin da ya saba bugawa ne, shi kenan abin da ya ce wa Dalot je ka buga bibi ka saba bugawa, ya ce wa Mazraoui je ka buga uku uku ka saba buga, shi kenan. Lisandro Martinez ya ce hankalinka a kwance ki a gurbin ka saboda kai bahago ne, je ka buga mun. Shi ma De Ligt yake saboda kai badame ne muna son buga ƙwallo daga baya a cikin sauƙi, ka sauƙaƙa musu. Kuma sun yi ƙoƙari wajen tare gidansu da kyau, sun hana Cole Palmer ganin komi a gaban, sun hana Pedro Neto taɓuka wani abin kirki. Hasali wannan ƙwallon da Moises Caicedo ya zara ƙwallo ne wanda babu yadda ka iya da ita.
Kawai an ci ne shikenan, magana riga da ya kare. Kuma ni da yanzu an tare da an ci zaɓi gwarzon ɗan wasa a tawagar United ma Casemiro zan ɗauka, saboda rawar da ya taka, tashi faɗi da yi, karɓan ƙwallo, raba ta, hasali shi ya tsara ƙwallon da aka samu wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Amma akwai matsala gaskiya, Ruben Amorim akwai jan aiki a gabansa na gaya maka, musamman wannan ɓangaren zira ƙwallon. Dole ne sai ya dage na ganin 'yan wasansa na gaba, musamman gefe da gefen na Rasmus da Rasmus Garnacho da shi da Marcus Rashford sun inganta abubuwa. Saboda yanzu da a ce 'yan wasa ne masu nagarta a wannan guraben zura ƙwallo na gaba a Manchester United, musamman wannan gefe da gefen, irin damammakin da suke samu, haba malam, ai ko Ten Hag ba zai tafi ba, da yanzu yana nan. Shine abin da Bruno ke faɗa, ba za ka iya koran 'yan wasa 15 ba sai dai ka kori mai horaswa, saboda shi ya ce bai ɓata lokaci ba, ya lalubi wayarsa ya gode mai horaswa Erik ten Hag tare da bashi haƙuri saboda gwagwarmayar da Manchester United ta da ya kamata a ce sun ceci ƙungiyar, amma sun bashi kunya, sun ba ƙungiyar kunya. Ya ce ya kamata a ce 'yan wasan Manchester United suna zira ƙwallo amma ba sa zira, wanda mun ga misali a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kai tsaye a filin wasa na Old Trafford. Bruno Fernandes ya ci gaba da bayani ƙwarai da gaske, inda ya tabbatar da cewa a wannan mataki dole ne su jajirce wajen ganin cewa sun taka rawar gani a jerin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Manchester United duk da gwagwarmayar da ƙungiyar take fuskanta. Manchester United da ya zama da cewa wannan maki da ta samu a karawa da Chelsea shine makin ta na farko akan jerin manyan kungiyoyi guda shida tun watan Afrilu. United yanzu idan ka dubi teburi zaka ga makin su 12 ne daga wasanni 10, wanda hakan yake nufin sun fara kakan wasa mafi muni a tarihinsu tun kakar shekarar 1998 zuwa ta 97, 96 ka zuwa da bakwai, wanda hakan ya tabbatar da cewa a wannan shekara an yi sauyin mai horaswa a watan Nuwamba. Wannan shine ƙarancin kwallaye da United ta zara ta shekarar 1973, saboda ƙwallo tara suka zara a wasanni 10. Wanda tabbas wannan kaya nuna maka cewar ƙungiyar tana asarar damammaki ƙwarai da gaske. Shugaban gaba Manchester United ya zo yana ta korafi kan Rasmus Højlund, yana korafi kan YIB. Ai matsalan ba shi kaɗai ba ne, dukan su ne wallahi. Bruno, Rashford, Garnacho, musamman Garnacho, matsala na ina da matsala da shi sosai ma kuwa. Ina ganin sa a sassanin United na tafka muhawara, amma ban tsaya na ci ba. Saboda lokacin hankali na karkata akan yadda za a ma na warware bayani kan wasan. Ka san me an kori na ga ma wallahi ba hutu. In gaya ma gaskiya kenan. Ruben Amorim dai kamar da na faɗa na bashi shekara 3 shi ma. Biyu da rabi, biyu ma shekara 2 cikakku nake so tukuna sai in tsaya in dubi ƙungiyar in gani akwai salon wasa, akwai dabarun wasa, me yake ƙoƙarin yi, me yake so ƙungiyar ta, kuma menene abin da take a wannan lokacin. Bari dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Ka bari mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki dan gaskiya ina buƙatar wannan nama har ma da ruwan sanyi idan Abdullahi yana kusa ko Abba ko Oga ne ma a taimaka. Eh, zan baka aiki saboda kai oga ne, amma a taimaka dan yan United ɗin nan kai ma ka gano suna bani matsala gaskiya. Bari mu je mu dan karɓi ruwa da nama haka mu dan taba. Idan muka dawo dole mu makale a United. Akwai bayanin Roy Keane. Eh, shi ma zan zage shi, kar ka dawo, bari mu je mu dawo.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 0703432.
1401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna, domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, mu makale a cikin sassanin Manchester United, saboda akwai bayanai musamman furucin tsohon ɗan wasan ƙungiyar, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar, wato Roy Keane. Roy Keane ya bayyana cewa a wannan mataki ya ji mamaki da ya zama na cewa Ruben Amorim bai sanya hannu akan kontragin da ya faka tsawo ba, saboda 'yan wasan Manchester United a wannan mataki tare da ƙungiyar gabaki ɗaya tana ƙasa ne. Yawa yanzu tana buƙatar ceto da kuma abin zai ɗauki dogon lokaci, a cewar tsohon ɗan wasan na Manchester United Roy Keane. A daidai wannan lokaci ya bayyana cewar a wannan mataki ƙungiyar ta Manchester United ba sa taka rawar gani, kuma tabbas abin kunya kawai suke aikata a dukkan wasannin da suke murza a cikin sansanin Manchester United. A ba za a ba shi dogon kontragi ba Roy Keane, eh, ba za a bashi ba. Saboda me? Saboda bayani shine ana yin abin ne ana kuma kallon ka faɗa abin da yake bayan ka, saboda in ka bashi dogon lokaci kuma ya zo zama da cewa irin ta Erik ten Hag ba, kaga sai ka biya shi albashi na wannan dogon lokacin. Abin da har yanzu Chelsea take kenan da shi da ita da menene sunansa Graham Potter, in ba na kuskure nake ba, har yanzu ba su gama biyan sa ba, saboda an bashi contract na tsawon lokaci. Shi yasa yanzu suka koyi hankali suka rage tsawon contract shekara 3 ne kacal. A in dai ba za a ba Pep shekara 10 ba, eh to ba wanda za a iya ba ko shekara 5 ma, tunda Pep din ma shekara nawa da yake sanya hannu akai, mafi tsawon lokaci da ya shafe a ƙungiya Manchester City ne, kuma shi ma ya sabunta contract sau biyu. Kaga kan ya tabbatar da cewa babu tabbas kenan akan lamarin ko na minti guda idan dai har kai mai horuswa ne. Ba a nan Roy Keane ya tsaya ba, saboda a wannan mataki Roy Keane ya shiga matakin 'yan wasan Manchester United, ya yi zage-zage kamar yadda ya saba. Roy Keane ya bayyana cewa a wannan mataki da yawa daga cikin 'yan wasan Manchester United ba su damu da ƙungiyar ba, suna kallon ƙungiyar a matakin ko kula ne kawai, suna kallo ne wane ne mai horaswa na gaba da zai zo, ba ma yanzu ba, a duk lokacin da suka tsinci kansu a cikin ƙungiyar. Ya bayyana cewar baya tunanin Bruno Fernandes ya nuna kwarewa, kuma baya tunanin ya ba da gamsasshen abin da ake buƙata a cikin filin wasa a duk lokutan da ya kamata a ce ya ci mai horaswa, inda ya bayyana cewa yana ganin dan wasan bai nuna jagoranci ba a matsayin sa na shugaba, kuma bai nuna abin da ake buƙata a lokacin da abubuwa suka ɗauki ɗumi a cikin sansanin Manchester United ba. Kaji furcin Roy Keane. Eh, wanda wannan bayani dai akan Bruno Fernandes bayan ba'asin da Fernandes ya bayar na cewar ya nemi tana ya ba shi haƙuri, kuma ya bayyana cewar ƙungiyar tana cikin ƙalubale. Ban san menene Roy Keane yake so daga Bruno Fernandes ba kuma. Dan idan akwai dan wasa guda ɗaya wanda ya fice a cikin togar Manchester United gabaki ɗaya, to Bruno ne. Baka isa ma ka zage shi ba. In ka zage shi kuma to sai ka zagi kowa. Saboda a Manchester United yanzu wannan dan wasan tallafi da ya bayar da ƙwallayen da ya zira sun kai matakin 151. A Manchester United kawai a wannan lokacin wane ne mafi kusanci da shi? Karkashin jagorancin Erik ten Hag, Rashford da ƙwallo ɗaya fishi, shi yana ɗan wasan tsakiya ne. Rashford da ƙwallo ɗaya fishi a zira ƙwallaye. Sai Alejandro Garnacho mai 33 ne ina ga, sai Casemiro. Casemiro ba, Casemiro da ake tugugurmaya ana ƙoƙarin a sallame shi, yanzu shi yake taka rawar gani na zira ƙwallo a Manchester United. Ina ga Rashford ya ci ƙwallaye 62 ne ko ina ga, sai Bruno shi kuma ci 61. Haka lissafin yake idan dai ba kuskure nake ba. To ka gani matsalan kenan, sai zo suna zagin wanda ba shi kamata su zaga ba. Amma dai magana ta gaskiya shine idan wannan Amorim din ya zo zai buƙaci su yi guje-guje da yawa, saboda shi salansa ba ƴan wasa uku ne a baya, sai biyar a tsakiya, wanda wannan biyar ko in ce huɗu a tsakiya, wanda wannan hudun tsakiyar ƴan wasa ne wanda biyu daga cikin su ƴan wasan baya ne, biyu da uku. To kaga ko akwai guje-guje kenan. A gaba kuma akwai mutane uku wanda damuwarsu su zira masa ƙwallaye ne. Ana zira ƙwallo a United, ba mu san me zai ba, wataƙila yana da wani ajiyayyen tsafinsa da zai fito da shi ne a ƙasan buzu saboda ya zo ya ba 'yan wasan su gane inda lissafin yake. Amma aka ci gaba da tafiya haka, gaskiya ba Amorim ba, ko uban waye ne zai zo United, sai dai Pep ne wataƙila shi kaɗai zai iya tallafa ƙungiyar ta farfaɗo. Amma dai a wannan mataki akwai damuwa gaskiya. Mu ajiye Manchester United a wannan mataki ya ishe mu haka. Kana gani sai gumi nake ta yi saboda su da suna gajiyar da mutane. Kai, Allah sauƙi. Mu je Barcelona. Eh, abubuwa cikin sauƙi suke faruwa a birnin Barcelona ga maka yauwa. Amma bara mu je shagon Suleiman a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Daga nan kuma sai birnin Barcelona kai tsaye. Ni na ma fi so in yi maganar Barcelona yanzu akan kowa, saboda bayani akan su wallahi sauƙi gare shi. Baka da wahala ko na minti guda, saboda yabo ne kawai za ka yi. Yabo ne kawai za ka yi saboda rawar da suke taka. Bara ka ga mu je mu dawo.
Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kama maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na super 25 da 30 akwai su a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na super 25 da kuma super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi akan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma fa idan muka tafi birnin Barcelona ba mu magana dangane da Chelsea ba, gaskiya ba bisa adalci ba. Kwarai da gaske da aka tafi wannan hutun abin ya faɗo mu, dole da mu magana dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki, wanda tsohon ɗan wasanta Frank Lampard ya bayyana cewa ƙungiya mafi muni a gasar ajin Premier wajen tare 'yan wasa abokan karawa a gida ita ce Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki sun yi ƙoƙari. Ne ƙwarai da gaske, saboda sun yi yaƙi a ƙarshe sun samu makin su guda a wannan kara, wanda hakan ya tabbatar da cewa sun yi wasa da daman da suka samu na koma mataki na uku a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Abin da yasa na ce wasan nan yayi muni ma bai ci ba gaba ɗaya daga farko ma shine Chelsea sun hutar da 'yan wasan su 11 saboda su shirya tunkarin wannan wasa, amma a ƙarshe kalli abin da suka ba mu. Fi sabilillahi wa rasulihi, ba abin da suka yi su ɗin ba, kawai shiriri tarbandan su suka buga aka tashi kowa ya tafi gida. United shirme, Chelsea shirme, kowa ya buga shirmansa an tafi gida shikenan. Allah sauke. Eh, Allah sauke. Chelsea ma abin da yasa nace za mu magana kansa saboda ba a san mai horaswa Enzo Maresca ne. Eh, saboda ya bayyana cewa yana fatan dan wasan sa na tsakiya Cole Palmer zai kasance a shirye domin tunkaran wasan sa na gaba. Saboda dan wasan ya fita daga karawansa da Manchester United, wanda a ƙarshe an sanya masa kankara akan kafansa saboda kamar akwai dan takaitaccen rauni da yake ɗauke da shi a kafansa, kamar yadda waɗannan bayanai da ke fitowa daga sansanin Chelsea suka tabbatar a wannan mataki. Kai, Chelsea ma dai in Palmer baya komi fa wallahi shiru ne. Eh, sai dai godiya kawai, amma in Palmer shiru ne wallahi Chelsea ma shiru ne. Kuma Manchester United kamar da gangan su din ma suka kulle Cole Palmer suka ce to kun ba shi idan kun iya. Shikenan, gwamma gwamma Pedro ne to yana ƙoƙarin motsi ya dan hada wasu abubuwa, amma malam sauran yan wasan me suke? Babu abin da suke, kawai dai ana buga shirme ne ana tafiya gida shikenan a sansanin Chelsea. Na ga maka kai a wannan wasan sun bani kunya. Sai su kama yara kawai su ta jibgan su, bari ka ga a zo gasar cin kofin Conference a tsakiyar mako, in suka kama wasu kuma jibgan su za su yanda kasan Allah ya aiko su. Sai an zo Manchester United su gagar komi ko sun zo karawa da City. Sun ba da haushi da Allah wannan wasan duka ba abin da suka yi da Allah da Annabi. Kai mu ajiye waɗannan shiririta, mu ajiye su, United din da Chelsea duk kwandon shirmi ne kawai, mu ajiye su, mu dangana Barcelona. Eh, mu je inda ake ƙwallo malam, inda ake buga ƙwallo. Kai kanka ka sani yanzu in dai ana maganar takarar gani ne a duniyar ƙwallon kafa, jerin ƙungiyoyin duniya, Barcelona idan bata zo a mataki na farko ba gaskiya dole ta zo a mataki na biyu. A hakan ma za ta yi haƙuri da wannan ne. Amma rawar da suke taka a wannan matakin a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ma kacal ya tabbatar maka da cewa wannan ƙungiya ba wasa ba ne. Ka san me?
Ƙwallo suke buga cikin kwanciyar hankali, suke take wuyan abokan karawa, saboda kamar yadda na faɗa, ƙwarin gwiwar su idan sama ya kai saman silin ɗin ɗakin ka to ya kai nan. In ƙwarin gwiwa zai iya kaiwa nan ya kai nan, in zai iya taɓa ko ina ne a sama ya kai nan, saboda wannan nasarori da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Bayern Munich a gasar cin kofin La Liga da kuma gasar zakaru. Dan maganar gaskiya, suna taka rawar gani a wasannin, suna doke abokan karawa, gamsar da kai za su yi kafin su doke abokan karawa. Kuma abin da zai burge ka shine ba wai waɗannan ƙwallaye ma da suke buga na mamaye ƙwallo da wasa, a'a, yanayin iyawan da suke nunawa, yanayin rawar da suke taka a waɗannan wasanni ya nuna maka ƙwarin gwiwa ya wuce duk inda kake tsammani. Ka kalli ƙwallon farko da Dani Olmo ya zira, ka kalli Rafinha ƙwallon menene sunansa, Lamine Yamal ƙwallon da ya bayar da wajen kafansa. Wannan abin yanzu yaron yana ƙoƙarin mai da shi kamar wani abin da zai dinga yi ne kullum a dukkan wasanni da yake fafata. Ki kalli takardar sallama, wannan kawai dan wasan da yake buga ƙwallo da ƙwarin gwiwa ne, dan wasan da yake kan ganiyarsa ne kaɗai zai iya yi maka haka. Haba malam, ɗiban maki uku suka tun kafin a tafi hutun rabin lokaci ma suka kwashi maki uku aka riga aka wuce wajen. Tun da Lamine ma ya ba da wannan ƙwallo nake to shikenan fa yanzu ka gaskiya ƙaryan Espanyol ya riga ya ƙare. In ji wai Alhaji Aliyu mutanen nan na Gombe da ke Bauta yake wai ba bayanin ba wai mai ba sun ce dama kwallaye biyu kacal za su zira a wannan wasa saboda mai horo son ya nemi sulhu mai horo da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol din, amma sun ki bin wannan bayani da suka yi na cewar ba za su zira ƙwallo ba saboda su ma sun taɓa zare sau ɗaya, shi yasa aka zira na ukun saboda ya zama da cewar lissafin ya kankama an duduke su da cibi da nema saboda sun nuna ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid cewa sun fi su ƙoƙari ga dulakanci. To Madrid kun musu huɗu da nema, ku bar su su huta mana saboda Allah dai. To bayani shine ba ka manta ma da ƙwallon da Lamine Yamal bayar, manta da wannan kai kaman bai faru ba, sai ka shiru sai ka kalli ƙwallon na biyu da ɗan wasa Rafinha zira. Ma Casado ya maida wannan bara tallafi a zira ƙwallon abincin karyawansa daga tsakiyar fili kawai in ya daga kansa zai sabo ko Rafinha ko Lewandowski, sai ka ga mutum shi kadai ya fita daga buhu sai tukunya, sai ka ga mutum ya gara ƙwallo a zare shikenan. To suna taka rawar gani fa na ga maka fa. Dan ma Casado yanzu haka ya kafa tarihi dan ya zama dan wasa na farko dan asalin ƙasar Spaniya da ya ba da tallafi aka zira ƙwallo uku a wasanni a jere a dukkan gasanni wa Barcelona tun kakar shekara ta 2014 zuwa 2015 da ya shuka irin wani dan wasa da ya shuka irin wannan tsayin ba bayyana sunansa ba sosai ma kuwa. To ma Casado irin abin da yake kenan a cikin sassanin Barcelona yanzu. Ka kalli ƙwallon na ukun kuma. Olmo fa ya je rauni ya dawo, duk wasu tsiyan ma da aka yi a wannan watan duk ba a yi da shi ba, amma ka kalli yadda ya jibki ƙwallon nan kai tsaye ta faɗa cikin zare, shikenan ya gama nasa. Eh, tun kafin a je ko ina. Ƙungiyar da take ɗauke da ƙwarin gwiwa kenan, ƙungiyar da take da 'yan wasa waɗanda ƙwarin gwiwarsu ya kai duk inda kake tsammani a wannan mataki. Ba maganin gwagwarmaya a lamarin su, ba mu fuskantar ƙalubale, ba matsin lamba, sun sake jiki ne kawai suna ƙwallo. Kuma sun san cewa babu matsin lamba a saman teburi ma. Madrid bata buga wasa ba, don haka hakan ya buɗe musu ƙofa na ganin sun buɗe tazaran maki 9 a saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol a wannan kara sau huɗu ta zira ƙwallo a ragan Barcelona, sau huɗu yawwa, amma a cikin hudun nawa ne suka lissafu? Ɗaya ne tak, saboda sauran ukun duka satar gida ne. Magana ya riga da ya ƙare. Wannan ya riga ga maka su wane ne Barcelona, salon da suke amfani da shi a wannan kakar da duk wani abu da suke. Maganan zira ƙwallo kuma ba damuwansu ba ne. Bari in ga maka abin da zai baka mamaki. Ka san yanzu Barcelona ta zira ƙwallo 40, tunda dama suna da 37 ne a gasar La Liga kafin wannan wasa da suka fafata. To yanzu sun zira ƙwallo 40 bayan waɗannan guda uku. Me yasa tuntuni ma Nura wai Laribi ce a shiga wannan lissafin nasa ba ne wai sai yanzu? Kaga da 40 ɗin nan fa da kaya sun sauka fa, wallahi na ga maka. Sosai ko har ƙarshen kakan wasa sai dai dinga kallon mutane ta gefe da gefe kawai. 40 ai da yawa, amma uku ne fa kawai suka shiga muka samu abubuwa a cikin haba da Allah. Haba. To bayani shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Atletico Madrid jimilla ƙwallon da suka zira a wannan kakar ka san nawa ne? 39. Baka ji da kyau ba ne, maimaita 39. Su biyu jimillan ƙwallon da suka zira duka a wannan kakar 39. Ka gane cewa akwai matsala kenan a cikin jerin ƙungiyar guda biyu. Shi yasa Barcelona yanzu ta musu fintin kau. Wuce tunaninka ta riga ta ke to Madrid ma da ke mataki na biyu maki 9 kan sai kuma wa yake maganan wata Atletico Madrid ba. To shine abin da nake so ka fahimta a wannan mataki. Barcelona na ga maka bayani akan sa sauƙi gare shi saboda ba wani maganan gwagwarmaya, kawai sai dai ka zo ka jinjina wa Yamal, ka jinjina wa Lewandowski, ka yaba wa Rafinha, ka kalli tsakiyar fili ka ce Dani Olmo jan wuya ne, ka ce Marc Casado yana ba da tallafi a zira ƙwallo, ka ce kowane ne ya buga.
A tsakiyar fili abubuwa suna kyau. Pedri jan wuya ne shi mun sani tuntuni, Inigo Martinez da Pau Cubarsi sun nuna kwarewa, har da Alejandro Balde wajen zana wannan layi, har da Hector Forus ma da ya samu daman sa a wannan karan. Inaki Pena kuma yana nuna iyawansa shi ma, dan na ga mai horaswa Hansi Flick da kansa yana jinjina wannan mai tsaron raka ƙwarai da gaske. To shine dai Lamine Yamal, na yi maganarsa a wannan mataki, tallafin da bayar aka zira ƙwallo. Ka san yanzu ba ya buga wasanni 50 a gasar La Liga. A wasanni 50 da Messi ya buga na farko a gasar La Liga, jimillar rawar da ya taka, ƙwallon da ya zira da tallafi da bayar aka zira, idan kai jimilla 25 ne. Lamine Yamal shi idan kai jimillar nasa 24 ne. Ɗaya ne tak tsakaninsa da Lionel Messi. Haba malam, ai kuskuren Messi guda ɗaya shine da yawa yaron nan waƙa. Zan ma gaya masa. Kuskuren sa ɗaya kenan da ya samu matsala ya masa wanka, habawa shikenan ai. Magana ya kare. To akwai masu korafi ƙwarai da gaske dangane da mintuna 45 na biyu, wanda mai horaswa karan gansa Hansi Flick ya ce ya amince da wannan mintuna 45 na biyu saboda rawar da ƙungiyar ta taka a wasannin da suka gabata. Ya ce sun yi ƙoƙari 'yan wasan kuma dole jinjina musu saboda sun nuna iyawa, amma ya ce a ranar Laraba baya son irin haka, yana buƙatar a taka rawa a samu nasarori a wasanni. Ka san wani abu shine ko ni ba zan ji mamaki ba ma idan mai horaswan ya ce musu su daga kafansa akan totar gaskiya, saboda ya kamata wani lokaci ka ɗan dinga tara abin da kake da shi, saboda dogon tafiya ne, akwai wasanni da dama. Don haka sai ka ɗan rage shi ya zama da cewa kana da wani abu a cikin asusun ka ajiye. Yawwa, dama ai ba zai taɓa fitowa ga mana eh ga abin da suka shirya ba, amma dai na fi tunanin gaskiya a sanin ƙwallon da ne a bibiyan ƙwallon da nake, Hansi Flick ne kawai ya zaunar da 'yan wasa ya ce a rage abin, a ɗan ɗaga kafa akan totar, a ja iska, a huta, ya zama da cewar kawai an maida abin kamar atisaye, shikenan mintuna 45 na biyun an tashi a wannan wasa. To gashi dai a ƙarshe ne ƙwarai da gaske an samu nasarori kuma an samu nasara a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol. Bayanin shi ne Hansi Flick ya bayyana cewa a wannan wasa da Barcelona ta fafata, hakan ya ka jimillan wasanni da yake son ƙungiyar ta lashe a watan Oktoba guda huɗu. Duk da yanzu mun shiga watan Nuwamba, to ya zama da cewa kafin hutun wasannin ƙasashe kenan za su buga wasa shida, tun da yanzu akwai sauran biyu, ɗaya a gasar cin kofin zakaru, ɗaya a gasar La Liga. To ya ce dama damuwarsa su lashe waɗannan wasanni shida ne, yanzu an ci huɗu saura biyu. Ya ce daga nan zai ji daɗi kafin a tafi hutun wasannin ƙasashe. Eh, ƙwarai da gaske da aka musu tambaya dangane da cewa Fermin Lopez ya dawo, Gavi ya dawo, Frenkie de Jong ya dawo, Marc Casado da Pedri suna taka rawar gani a tsakiyar fili, ya zai kenan? Yace zai buga su gabaki ɗaya tashi ɗaya. Jan wuya kenan, sai yi dariya kawai, ce shi hakan ya gam ya ishe shi, duk zai amfani da su a lokaci guda. A to wasannin da dama yi sosai ba kuwa yana da amfani ka samu 'yan wasa irin haka a cikin asusu gaskiya a tsaje. To mu ajiye Barcelona wannan mataki, gaskiya ishe su haka, suna ƙoƙari kam. Eh, mu bar su kawai, mu bar su Habu PC da ƙungiyar su da su menene sunansa ba na shugaban buga ba zan neme ka, za mu yi magana ƙwarai da gaske. To kafin mu nemi Buhari Lawan ko shi ya neme mu, bara mu je mu same shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ka san nan ba su buga wasa ba. To bayanan yan takaitattu ne, sai wani ɗan takaitaccen bayani da muke da shi a sansanin Arsenal. Eh, ƙwarai da gaske akwai bayanai a cikin City ma, musamman furcin mai horoswa Pep Guardiola a wannan mataki. Amma kafin sannan, tunda muna ƙasar Sifaniya ne, mu makale a birnin Madrid a daidai wannan lokaci. Maganar raunukan 'yan wasa ne. Eh, ƙwarai da gaske magana ce ake ta maganar raunukan 'yan wasa. Abin da yake faruwa a cikin sansanin Real Madrid a halin yanzu, an bayyana cewa ƙungiyar akwai damuwa da take da shi dangane da raunin dan wasa Antonio Rudiger, raunin da yake da shi a gwiwarsa. An bayyana cewa shirin ƙungiyar tuntuni dama shine a wannan kakar ya kamata ya samu hutu saboda wannan rauni da yake ɗauke da shi. Amma matsalar shine sun gagara sayan dan wasa Leny Yoro, sun bar Nacho ya bar ƙungiyar, ga David Alaba yana jinya, ga kuma Juan Martinez ya samu gagarumin rauni, wanda hakan ya sa gabaki ɗaya abubuwan suka sauya. Na ga David Alaba ya fara dawowa, dan na gan shi da takalmin ƙwallo a wannan matakin, ba wai da dan sau cikin nan da ake saka ake guje-guje ba, a'a ba shi ba. Dan na ga ya fara saka takalmin ƙwallo, to daga nan ya nuna maka cewa dan wasa yana ƙoƙarin dawowa kenan, saboda duk dai na atisaye shi kadai a hankali hankali zai shiga tawagar farko a fara atisaye da shi. Duk da wani lokaci ana buƙatar dan wasa ya dogon atisaye, musamman idan ya samu murmura daga irin wannan rauni, amma dai da alama Alaba nan ba da jima ba zai saka takalmi ya koma bakin daga ƙwarai da gaske, wanda Madrid tana buƙatar sa shi ma ruwa a jallin su. Eh, musamman saboda wannan rauni na Antonio Rudiger. Kuma ba wai wannan ba ma, irin salon da ƙungiyar take buga, gaskiya na fi tunanin David Alaba shine mutumin da zai iya buga wannan salo, saboda shi bahago ne. Kuma ana buƙatar bahago ya buga ɓangaren wannan hagu saboda wannan buga ƙwallo daga baya. Kuma ba nan ba ma kaɗai, yana ba da tallafi wajen buga lamba uku daga lokaci zuwa lokaci. Duk da yanzu Madrid ta fi buƙatar mutane a wannan ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, wanda idan Alaba da kana iya mai da Eder Militao ma ya buga maka ita a biyu, hankalinka a kwance. Amma suna buƙatar Alaban nan yanzu yanzu gaskiya ya dawo sosai ma kuwa. Amma bari mu gani. Eh, sosai ma kuwa makon su ne ja musu, amma da sun dage Sun ɗan ƙara kuɗi kaɗan akan wannan euro miliyan 25 ɗin. Allah Leny Yoro Madrid dashi. Saboda ya fi son Madrid ɗin akan Manchester. Maganar gaskiya. Za su zo suna ce maka wai yaron dama Allah kakai ni ya ji ya samu rauni kaza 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 kaza, duk manta. Allah mutanen da suke jinjina wa yaron nan waɗanda suka kalle shi sun ce a wannan karnin ba a taɓa ɗan wasan baya wanda ya fahimci irin ƙwallon zamanin da ake buga kamar wannan yaron ba. Babban asara ne Madrid in ga maka. United kuma da suka zo suna da kuɗi suka hure masa kunne suka ce so muke ka taimaka mana mu kai matakin da Madrid suke a duniyar ƙwallo. Bai ɓata lokaci bai ce kawai mu je. Ƙungiyarsa kuma tana ƙara matsin lamba kawai ɗauki jakar sai ba da wuri. Shikenan aka wuce wajen. Kuma gashi Nacho nan ma in ka san ba za ka sai kuwa ba ka bashi haƙuri ka ce masa ka taimake ni ka ƙara kakan wasa ɗaya. Duk bai ɓaci ba harkan ƙwallo duk ana wannan abun ga maka. Yawa duk ana yi ka bashi haƙuri ya ƙara maka kakan wasa guda. Daga nan kuma shikenan sai ka ce to yanzu mun yi cefa ne za ka iya tafiya ba mu riƙe ka ba. Magana ya riga da ya ƙare. Tunda ka san akwai raunuka amma ka san a lokacin ba wanda ya lissafin Juan Martinez zai samu rauni kuma bayan tafiyar Nacho ma an sun samu damar da za su iya sayayya a kasuwan ai suka kisi. To shine matsala. Amma bari mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance. Akwai sharhi dangane da wasannin gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske a bidiyon da za mu fita a sanyin safiyar Talata ƙwarai, saboda akwai wasanni kuma Madrid za ta tunkari AC Milan duk da na ga 'yan wasan ta sun yi atisaye sosai gaskiya a 'yan kwanakin da suka gabata nan dan ba su buga wasa ba kusan kwana 10 kenan idan muka je ranar Talata. Allah ya kai in Allah da za mu fitar bayani kuma za mu gani shin yaya matakin 'yan wasan Real Madrid ɗin har ma da Antonio Rudiger duk da na ga yana ta atisaye shi ma da su Rodrigo duk sun dawo. Na ga Endrick shi kuma ya koma kawai coci yake zuwa wallahi. Yaron nan dai shi ma bai zo a lokacinsa ba a cikin sansanin Madrid ne sun jira da shi da Arda Güler ba a sai sun jira gaskiya. Akwai sauran aiki a kafan su ƙwarai ƙwarai da gaske. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal idan muka koma ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun sha kashi a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Mai horas da 'yan wasan Liverpool shine ya zo ya magana. Saboda ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal rashin nasarar da suka yi ya sa sun ji daɗi kuma sun ɗauki wannan abin a matsayin abu na musamman a cikin zukatansu, wanda hakan ya sa sun ji cewa tabbas wannan abu na musamman ne ƙungiyar ta Liverpool na ganin sun mai da martani a filin wasa, musamman ma bayan wannan rashin nasara da Arsenal ta yi aka zo aka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kuma suka ɗare saman wannan teburi. Sun yi amfani da damarsu da kyau gaskiya. An doke Arsenal, an doke City, su sun ci wasan su. Shikenan kuma an wuce wajen. Wasa nawa suka ci yanzu? 15 sun buga 15 sun ci 13. To amma dai ku tsoraci ranar da abubuwa za su rincaɓe. Kar ku ce na muku baki. Lokacin da aka ci Barcelona haka Usman Bala ya zo ya ci ni musu baki. Amma ni na san me na hango. Wallahi na san me na hango. Wannan Liverpool din kai da saura. Sai dai sun sauya. In sun sauya ka in na gani da ido na zan zo ce maka sun sauya amma da saura. Ƙwarai ku da gaske. To Arsenal din fa kai barin Arsenal dai. Abin sun akwai takaici a cikin gaskiya, musamman ma ni da suka sani ne wata gagarumar asara ni shine abin da yake damu na sa Alhaji Mustafa nan kai wannan ƙungiyar na sai a hankali. Nuruddin gaskiya ba ku kyauta ba. Isa mai faci abin ku sai a hankali ba yanzu. Wallahi sai a hankali da barin Arsenal ɗin nan. Naga Arsenal din ma yanda ka san an yi mutuwa shuru ko ina kawai duk magoya bayan sun tsere. Kowa gudu na gaya maka. Mudassir Muktar dama shi tun da ya tafi shikenan ya bace abinsa. Eh kaman ba a buga wasan ba. To Allah ya sauke. Su ma za su buga wasanni a gasar cin kofin zakaru, dole mu samu bayani daga bakin Mikel Arteta ƙwarai da gaske a daidai lokacin da suke shirin tunkarin wannan wasa. Inter Milan za su buga ko? Dabara rage ga mai shiga rijiya in Odegaard bai murmure ba akwai matsala. To a sansanin Liverpool din tunda mun yi maganar furcin mai horaswa, ya tabbata cewa dan wasa Ibrahima Konate shi da kansa ya bayyana cewa zai kasance a shirye domin tunkarin wasa na gaba. Ya bayyana cewa raunin nasa ba mummunan rauni ba ne, an bincika kuma an gano cewa babu wani kariya da ya samu, inda ya bayyana cewa zai shirya tsaf domin tunkarin wasansa na gaba. Sai Van Dijk ya shafa kansa ruwa ji daɗi yayi. To shine dai. A sansanin City ma bayanin maganar raunukan 'yan wasa ne inda mai horar da ita Pep Guardiola ya bayyana cewa zai yi wuya ya samu 'yan wasansa wato Ruben Dias da kuma ɗan wasa John Stones a shirye domin tunkarar Sporting tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a gasar cin kofin Premier da kuma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai kamar da mai horaswan ya bayyana. To Allah kai mu gasar cin kofin zakaru, gasar Premier kan an karkare wasanni na wannan mako, sai dai mako na gaba za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance. Kai a daidai wannan gaban ka ƙarshen wannan tattauna, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni kuma da fatan za ka yi subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.